Imam Tabari rahimahullah yake cewa a gurin Larabawa idan suka ce al'an'am suna nufin raƙuma da shanu da kuma ƙananan dabbobi kenan. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce wal an'amu khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun. Kenan wa'annan dabbobin na ni'ima su ne dabbobin da ake ci, amma wa'anda ba na ni'ima ba su ma Allah ya bayyana su wanda ba cin su ake ba. Wal khayla wal biqala wal hamira litarkabuha wa zina. Kenan wannan faɗin Allah madaukakin sarki uhillat lakum bahimatul an'am, al bahimatul an'am su ne dabbobin ni'ima, su ne wanda ayoyin nan suka gaya mana. Kenan Allah ya halatta mana su gaba ɗaya. Sai Ubangiji madaukakin sarki ya ce illa ma yutla alaikum, sai abin da aka togace aka karanta muku cewa wa'annan koda suna daga cikin dabbobin ni'ima ba su halatta a ci su ba, to wa'annan ba sa cikin wa'anda aka halatta muku koda suna cikin dabbobin ni'ima. Kenan magana tana nufin dukkan dangin dabbobin ni'ima halak ne a gare ku, sai wa'anda aka karanta muku, wa'anda aka haramta muku su wa'anda za su zo nan gaba. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce ghaira muhilli sayyid wa antum hurum. Daga cikin dabbobin da Allah subhanahu wata'ala ya halatta mana, kamar yadda na yi bayani akan karanto irin dabbobin ni'ima, su wa'annan dabbobin ni'imar haramcinsu yana shiga dabbobin da ya kasance a game wanda ya harama, afwan, wanda ya harama zuwa aiki, wanda yake da ya sanya harami na aikin hajji. Allah madaukakin sarki ya ce gaira mahillis saidi wa antum hurum wattaqullaha innallaha yahkumu ma yurid. Ubangiji madaukakin sarki ya ce ku ji tsoron Allah, Allah yana hukunta abin da yake so, yana mai hukunta abin da yake nufi. To a nan kamar yadda ya gabata, ayat ta gaggaya mana cewa an haramta mana dukkan wannan dabbobin ni'ima ɗin, sai abin da aka togace, wanda togacewa shine aya ta gaba za ta gaya mana insha Allah.
يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام، لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا
Madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'anda kuka yi imani, la tuhillu sha'airallahi, kada ku halatta keta alfarmar alamomin addini, wala shahral harama, kuma kada ku keta alfarmar wata mai alfarma, wala hadaya, kada kuma ku keta alfarma ta alhadaya, shine dabbobin da ake yin hadaya da su lokacin aikin hajji ko umara, walal qala'ida, ko kuma hadaya, su ma wannan alqala'id din shi ma hadaya ne na dabbobin da ake gabatarwa domin hadaya na aikin hajji ko umara, yayin da mutum ma yake aikin hajji ya nufi yin tamattu'i ko qiran. To a nan bambancin wannan alhadaya din da alqala'id, shi alhadayu da Allah ya fara faɗa a alhadaya da farkon da Allah subhanahu wata'ala ya fara faɗa yana nufin dabbobin da aka koro su domin me gabatar da su ga aikin hajji. Su kuma alƙala'i su ma dabbobi ne da aka nufi yin aikin hajji da su, ma'ana aka nufi yanka su a matsayin mai hadaya. Sai dai su akan sanya musu wata alama bisa ga al'ada ta jahiliya a wannan lokacin, sukan sanya mata alama, alaman nan zai iya yiwa su sanya mata kamar ganye a jikinta ko wani irin tsumma haka, wani sa'in su makala tagwarin takalmi su ɗaure ta da shi su rataya mata. Me ne hikima hakan da suke yi? Duk wanda ya ganta ya san wannan dabbar an nufi hadaya ne da ita, ma'ana mai aikin hajji ne ya nufi mai gabatar da ita domin Allah. Kenan ba za a yi wa wannan dabbar ta'addanci ba. Kamar alama ce ta cewa wannan dabbar ta hadaya ce, kada wani mai ya taɓa ta ta hanyar cutarwa ko ya mata ta'addanci. Wannan kuma irin wannan alama ai za mu ga ko mu a wasu lokutan in kina tafiya, in kika ga an sa wa mota ganye, kin san me akwai wani abu a tare da ita, sawa'un ko akwai gawa a cikinta ko kuma wani sa'i in kika ga a hanya an sa ganye akwai abu a gaba, ka kiyaye. Kenan wannan kaman wani alama ce da tun lokacin jahiliya suna yin ta. To anan alƙala'i yana nufin dabba ta hadaya wacce aka yi mata wannan alama. Ubangiji madaukakin sarki ya ce, wala aminal baital harama yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Kuma kada ku keta alfarmar waɗanda suka nufi ɗakin Allah, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman fararar Allah da yardarsa. Wa idza halaltum fasdadu, Ubangiji madaukakin sarki yace idan kun ce haraminku, fasdadu, ku yi farauta. Wala yajrimannakum shana'an qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu. Ubangiji madaukakin sarki yace kada kiyayya ko haushin wasu mutane da suka hana ku isa ga ɗaki mai alfarma ya sanya ku an ta'tadu, ku yi ta'addanci, ma'ana ku yi ramuwa ta ta'addanci. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Ubangiji madaukakin sarki yace ku yi taimakekeniya alal birri, a bisa ayyukan alkhairi ko a bisa alkhairi, wat taqwa, da kuma mi taqwa. Wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Ubangiji madaukakin sarki yace kada ku yi taimakekeniya akan laifi wal udwan, da ƙetare iyaka. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, inna Allaha shadidul iqab, lalle Allah shadidul iqab ne, mai tsananin uquba ne. Anan Allah subhanahu wata'ala bayan yayi kira ga muminai cewa su cika alkawari, kuma ya gaya musu daga cikin ni'imomin da ya musu shine ya halatta musu wannan bahimatul an'am din, dabbobin ni'ima, in dai ba wa'anda za a karanto a nan gaba ba wanda aka togace ko da sun kasance dabbobin ni'ima bai halatta a ci ba. Kuma ayat gaba da ta gabata ta nuna mana cewa hakanan dabbobin da haramcin Allah ya hana mu yin farauta a lokacin da Aka sanya harami. Aya ta gaba sai Allah yake ce mana kada mu keta alfarmar alamomi na addini. Menene alamomi na addini a nan? Malamai suka ce alamomi na addini, Ibn Abbas ya ce shine manasikul Hajj, su ne ake nufi da alamomi na addini. Wasu malaman daga cikin Mujahid yake cewa shine ake nufin as-Safa wal Marwa da kuma ita kanta hadaya din, saboda faɗin Allah madaukakin sarki, inna safa wal marwata min sha'airillah. Wata aya kuma ta ce wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khair. To kuma wata ayar a gaba Allah subhanahu wataala sai ya ce zalika wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Da akan abin da ya shafi aikin hajji kenan, sha'airullah a wannan magana ta malamai shine abin da ya shafi manasikul hajji, ayyukan aikin hajji, dukkan su alamomi ne da suke nuna alfarmar addini. Sai Allah ya yi haram, ya yi hani da keta wannan alfarma din ta addini. Wasu malaman kuma suka ce a'a, sha'airullah ya ɗauki dukkan abin da Allah ya haramta, ma'ana kada ku haramta dukkan abin da Allah ya halatta, kuma kada ku halalta abin da Allah ya haramta. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wala shahral harama. A nan za mu ga kenan hanin Allah yana hana mu, yana tankwabar da mu gabarin aikata dukkan abin da yake alama ce ta addini, kada mu keta wannan alfarma. Mu girmama dukkan abin da yake na addini ne da take ne na addini, alama ce ta addini. Mumini yana girmama su ne, domin ayi kira ta ga yaku wa'inda kuka yi imani. Kuma girmama abubuwa na addini yana nuna mai cikar imanin mutum. Saboda haka mu zamo masu girmama addininmu, masu girmama mai alamomin addininmu. Dukkan wani ta alama da take nuna tana da alaƙa da addini, mu girmama ta, yana ɗaya daga cikin alamomin imani. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wala shaharar harama. Sannan sai Allah ya ce kada ku keta alfarma ta watanni masu alfarma. Waɗanne ne watanni masu alfarma? Su ne watanni guda huɗu, shine Dhulqa'ida, Dhulhajj, Al-Muharram da kuma Rajab. Wa'annan watanni guda huɗu, uku a jere, ɗaya kuma a ware, su ne watanni masu alfarma. Allah madaukakin sarki ya ce yake cewa a girmama wa'annan watannin masu alfarma, kada kuma a keta wannan alfarma ta wa'annan watannin. A wata ayar Ubangiji madaukakin sarki yana nuni da hana kisa da zalunci a cikin wa'annan watanni masu alfarma. Kenan duk hakan yana komawa zuwa ga kiyaye alfarma ta wa'annan watanni masu albarka. Ubangiji madaukakin sarki ya ce yas'alunaka anish shahril harami qitalin fi qul qitalun fihi kabir wa saddun an sabilillahi wa kufrun wa har zuwa ƙarshen aya. Wata aya kuma Allah ya ce inna iddatash shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. To kun ga wannan arba'atun hurum su ne watanni masu mai alfarma da Allah subhanahu wata'ala ya hana a keta alfarmarsu, wanda za mu ga hatta yaƙi a cikinsu Allah subhanahu wata'ala ya hana ni a yi yaƙi a cikinsu, sai dai idan waɗanda suka yi muku ta'addanci su suka fara yaƙan ku, to a wannan ne ya halatta a maida musu martanin yaƙi. Ubangiji madaukakin sarki ya ce ash-shahrul haramu bish-shahril harami wal hurmati qisas. In dai su kafirai ba su ga alfarmar watan ba, sun keta alfarmar watan, ya halatta a maida musu martani a yaƙe su a wannan wata. Amma in dai ba su fara ba, akwai haramci na musulmi ya yi yaƙi a wayannan watanni masu albarka. Ubangiji madaukakin sarki ya ce walal hadaya walal qala'i.
Sannan kuma kada ku keta alfarma ta su wa'annan hadiya ɗin da aka nufi yin aikin hajji da su, aka nufi yin hadaya da su na tamattu'i ne ko kirani. Saboda tun kafin zuwan musulunci ma, lokacin jahiliya, suna gabatar da dabbobi a matsayin hadaya. To Allah subhanahu wata'ala sai ya hana yi wa mutane ta'addanci akan wayannan dabbobin nasu. Ko da kwa mutum ba musulmi ba ne ba, bai halatta a yi masa ta'addanci akan wannan dabbobin ba. Ruwaya ta zo akan dalilin saukar wannan ayar cewa ta sauka ne akan wani mutum da ya yi ta'addanci akan dabbobin musulmai, ya kaɗa su. Bayan ya kaɗa su, aka bi sahunsa, ba a gan shi ba. Daga baya lokacin aikin hajji sai ga shi ya koro wa'annan dabbobin. Musulmi suka gane shi, sai suka nufi su bi shi su karɓe dabbobin da ya ta'addanci ya ebe su ba bisa haƙi ba, bisa zalunci. Sai Allah ne ya nuna alfarmar wannan wata da kuma alfarmar ɗakin Allah da a baya muka ce la taqtulu sayda wa antum hurum, kaman harami yana da wata alfarma da ba a mai ta'addanci a cikinsa, domin Allah subhanahu wata'ala ta yi a ka'ida shine wa man dakhalahu kana amina, wanda ya shige su ya aminta. Kenan mutum ko da mai laifi ne ya kaɗo dabbobin hadayarsa, aka zo aka ƙwace, an yi masa ta'addanci saboda alfarmar gurin da kuma alfarmar watan da ake ciki. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wala aminal baital harama yaftaguna fadlan min Allahi wa ridwana, da wa'anda suka nufi ɗakin Allah suna neman mi yarda Allah da falalarsa. Afuwan, wannan sababin nuzul din, dalilin da na faɗa kamar yana magana ne akan wannan ayar, wanda suka nufi ɗakin Allah da zummar su yi ibada, su ma kada a far musu a cutar da su. Shine wannan mutumin da ya kaɗe dabbobin musulmi, da suka gan shi suka so su ɗauki fansa, sai Allah subhanahu wata'ala ya hana ɗaukan fansa saboda me? Ya aminta bisa ga ga'ida ta wa man dakalahu kana amina, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, ya ce yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Duk wanda ya zo yana neman mi ya taho ya nufi ɗakin Allah, ya sa harami, yana mai neman falalar Allah ne da yardarsa. To hatta wancan da ya kaɗe dabbobi na musulmai, bisa ga tsarinsu na jahiliya, girmama ɗakin Allah, su zo su yi ɗawafi a kai, ai duk da ba musulmi ba ne ba, sai addini ya nuna adalci, bai kamata a taɓa mishi ba, a nufe shi da cutarwa ko kuma a nufe shi da taɓa dabbobinsa, saboda me? Ya shigo cikin alfarmar ɗakin Allah, bai kamata a taɓa shi ta hanyar cutarwa ba, domin shi ma falalar Allah yake nema, yarda Allah yake nema, duk da kasancewa ba musulmi ba ne ba, suna girmama ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai suka ce yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana, suna neman falalar Allah da yardarsa. Falalar Allah a nan suka ce kasuwanci, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, babu laifi a gare ku ku nemi wata falala ta Ubangijinku. So a nan wanda ya nufi ɗakin Allah da zumman neman yarda Allah da ibada, wala Allah ya ɗan taɓa da kasuwancinsa, bai kamata a yi masa ne ta'addanci ba ko kuma a cutar da shi ko makamancin haka. Wanda kuma wannan hanawa ake a yi, ina kuma ga wanda suke zuwa su yi. Mun sani sawa'un maza da mata, in mai zuwa aikin hajji ko umara yana ji yadda ake fasa kukan an sace, an yi sane, an yi makamantan haka. Shi kuma ɗaki ne da Allah ya nufe mu mu girmama shi. Saboda haka duk wacce Allah ya nufa da zuwa wannan gurin, lalle ta girmama wannan alfarma ta ɗaki na Allah subhanahu wata'ala, Kuma ta yi iya ƙoƙarinta ta gaba ta shiga cikin masu keta alfarmarsa ba, da ta hanyar faɗa ko yasasshiyar magana. Ayoyin da suka yi magana ko hadisai da suke magana akan aikin hajji duk suna ne yi mana hani da irin wannan, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Kaman kenan wanda ya je aikin hajji ko umara ya san cewa ne ya je guri mai girma ne, guri ne da yake buƙatar a girmama shi, a duba alfarmarsa. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, wa idza halaltum fasadu, idan kuka cire harami to ya halatta ku yi farauta, tunda a wannan gurin an hana farauta. Shine gaira muhillis sayyidi wa antum hurum, kada ku nufi yin farauta alhali kun sanya harami, alhali kun sanya harami ko kuma kuna ne cikin haramin Makka. Domin hurum a nan tana ɗaukan ma'ana guda biyu: za ta ɗauki ma'anar wanda ya sanya harami, za ta ɗauki kuma ma'anar wanda yake cikin haramin Makka. Kenan wanda ya sanya harami daga inda ya ɗauki, daga miƙati inda ya yi harami, bai halatta komai tsawon da ke tsakani ba ya ga abun farauta ya ce zai yi farautarsa. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cewa zai jarrabe su da dabbobin farauta. La yabluwannakum bi shay'in min as-sayd tanalu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib. To da yiwa akan hanyar su bayan sun yi harami ɗin nan su ga dabbobin farauta, kuma ga su nan me a yalwata, wanda wala Allah da ba sa ganin su a yalwace. To wanda ya harami, Allah ya me hana shi yayi mai farauta a wannan lokaci. To a nan sai Allah ya ce, to idan kun cira harami, ma'ana kun gama aikin hajjin ku, ku yi mai farauta. A nan farauta ta halatta gare ku. Ubangiji madaukin sarki ya ce, wala yajrimannakum shana'an qaumin asaddukum anil masjidil harami an ta'tadu wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Kada jin haushin wasu mutane sun muku laifi ya sanya ku dan sun hana ku isa ga ɗakin Allah, ya sanya ku ku ɗaukansa ku ce za ku rama, ku yi mai da martani. Saboda muna kamar yadda ya gabata a lokacin Hudaybiya da aka yi sulhu Hudaybiya, ai mun ga yanda mushrikai kafirai suka hana Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa isa ga Makka ko su yi dawafi, su yi ibada, wanda aka ajiye yarjejeniya akan misiru su yi wata shekara. To sai Allah yake magana cewa kada wannan laifin da suka yi muku, wala yajrimannakum shana'an qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu, kada wannan laifin da suka yi muku na hana ku da kange ku isa zuwa ɗakin Allah ya sa mi ku ce za ku yi ramuwa, domin me kun shiga cikin mi harami na Maka ko kun sa mi harami na yin aikin hajji. Ubangiji madaukakin sarki ya ce, wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya alal birri, a bisa alkhairi, wa taqwa, da tsoron Allah. Anan albir shine ne dukkan ayyukan alkhairi. Allah ya ce ku yi taimakekeniya a kai. Tarkil munkarat kuma, a bar mummuna ko a bar abin da Allah ya hana, shine attaqwa. Kenan ayat ta ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya cikin ayyukan alkhairi, sannan kuma ku yi taimakekeniya wajen hana junanku aikata abubuwa marasa kyau. Domin attaqwa yana daga cikin ma'anoninta shine ka bar abin da Allah ya hana ki. To sai Allah ya ce ku yi taimakekeniya wajen yin ayyuka na ƙwarai, ayyukan alkhairi, ku taimaki junanku. Kada ku yi taimaki, sannan ku yi taimakekeniya wajen me? Attaqwa.
Ku hana kanku yin aikin abubuwan da Allah ya haramta su. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, kada ku yi taimakekeniya wajen mai al-ithm, wajen aikata laifuffuka na zunubi, wal udwan da ƙetare iyaka. A nan al'ismi wal udwan shine taimakekeniya wajen aikata abubuwa marasa kyau. Ibn Jarir rahimahullah yake cewa al'ism shine ka bar abin da Allah ya umarce ka. Kun ga kenan sabanin at-taqwa. Al'ism shine ka bar abin da Allah ne ya umarce ki, kika bar aikata shi, to anan shi ake nufi da al'ism. Ko kuma shi kuma a can attaqwa shine ka bar munkarat, abu ne da Allah ya hana ki, kika bar su, to kin yi taqwa ki. Anan kuma idan abin da Allah ya umarce ki kika bar su baki aikata shi ba, anan kenan ya zamanto kin aikata al-ithm. Sai Allah ya ce kada ku yi taimakekeniya wajen aikata abin da Allah ya haramta. Wal udwan kuma kada ku yi taimakekeniya wajen me wuce haddin abin da Allah ya farallanta muku, ku wuce iyaka, ku ƙetare iyaka. Anas bin Malik yake cewa ƙarƙashin hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa unsur akaka zaliman aw mazluman, sai yake cewa ya Rasulullah, mun san idan shi aka zalunta yadda za mu taimake shi, idan shi aka zalunta mun san yadda za mu taimake shi, ma'ana mu taimaka masa ya dawo da haƙƙinsa. Amma idan shi ya yi zalunci ya za mu taimake shi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kana zalima, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tahjizu wa tamna'uhu min adh-dhulm fa zaka nusratu. Ya ce shine ka kange shi, ka hana shi aikata zalunci, idan kai haka to ka taimake shi. Larabawa tun lokacin jahiliya suna da wannan magana, kamar salo ne na magana da yake gudana a bakin su, unsur akaka zaliman aw mazluman, ka taimaka wa dan uwanka shine azzalimi ko shi aka zalunta. Me hakan yake nufi? Su suna da taron dangi na kabilanci. Idan dan uwanka shi yayi zalunci, to za su taimaka masa a sake yin zalunci. Ma'ana ɗan uwansu yayi zalunci, su zo su tarar yana zalunci, to shine ka'idar akwai mai yarjejeniya ta kabila da taimakawa a 'yan dangi da taron dangi, sai su taimaka a sake zaluntar wanda bai da ƙarfi. Idan kuma shi ma ɗan uwansu aka zalunta, to sai inda ƙarfinsu ya ƙare. To kun ga kenan a nan sai suka yi amfani da kalmar nasu ne ya yi zalunci ko ba shi ne ya yi zalunci ba, shi ne da gaskiya ko ba shi ne da gaskiya ba, a haɗu a taimaka masa. Da addinin musulunci sai ya zo sai ya tabbatar da magana, amma sai ya juya ma'anarta cewa ka taimaki ɗan uwanka azzalimi ne ko wanda aka zalunta. Larabawa sahabban da suke tare da manzo sallallahu alaihi wasallam sun san ma'anar kan hana ɗan uwanka idan shi aka zalunta, amma ba su san yadda za su taimaka masa ba idan shi ne azzalimi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana musu, ya ce ma'ana ku hana shi zalunci, ku kange shi kada ya zalunci, to idan kun yi haka kun taimake shi. Daga cikin malamai kamar yadda Imam al-Qurtubi ya faɗa, ya ce wannan ayat da ta wa ta'awanu alal birri wa taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan tana ɗaukan fuskoki da dama. Ta kowa ta yadda ɓangaren da yake da dama Allah ya bashi dama ta nan zai taimaka. Kamar mai kuɗi, malami zai taimaka da iliminsa wajen mai ilmantar da mutane da yaɗa shi da sanar da mutane yadda za su bauta wa Allah da yadda za su yi mu'amala ma junansu. Idan mai kuɗi ne shi ma ta hanyar ya ciyar da dukiyarsa. Idan kuma mutum ne mai ƙarfi, ta yadda zai yi amfani da ƙarfinsa ya taimaki addininsa. Wannan Imamul Qurtubi ya kawo a cikin tafsirinsa magana ɗaya daga cikin malamai. Kenan ayar, ƙarshen ayar Mu yi taimakekeniya wajen ayyukan alkhairi. Kada ki taimaka wajen aikata laifi, kada ki taimaka wajen aikata sharri. Shine abin da ayar take nuna mana shi. Kamar yadda na faɗa wancan karan ne, kada ki yi girantar zunubi. Ki ji da naki mai laifuffukan, ki nemi tubansa gurin Allah subhanahu wata'ala. Amma kada ki zamanto mai taranka goma, taran faɗan da ba naki ba, ko da da zalunci a ciki, san kai da san rai da san zuciya ya sa mai mu danni gaskiya. Sau da dama muna da irin wannan ɗabi'ar, musamman a duniyar mu ta mata, muna yawan goyon bayan rashin gaskiya idan ya haɗo da mu namu da 'yan uwanmu ko wasu da muke son su. Wani sa'in ma ba 'yan uwa ba ne, kawai zama ne ya haɗa ki da wata, ko a wajen aiki ko a wajen karatu, kina yi da ita, za ki iya taimaka mata akan abun da yake ba shi da kyau. Na sha ganin irin wannan, ya zamanto musamman masu abokan zama, za ta zamanto tana da abokiyar zamanta, ta zo mai ita ta ɓatawa ijunansu ne, ta zo tana ɓata ta, ta yi min kaza, ta yi min kaza, ta yi min kaza, kullum bakinta ake ji. Ita ma a bikiyar hirar nata in tana da ita ta faɗa nata kenan, sai ya zamanto kullum tana faɗan laifinta, ta yi kaza, ta yi kaza. Sai ki ga mace ita ma abokiyarta ta ɗauki taron gahoma, ta yi taron aradu, ita ma ta shiga cikin wa'anda ke zagin abokiyar zaman ƙawarta, alhali bata santa ba, bata taɓa zama da ita ba, bata taɓa hira da ita ba, baki san halinta ba, baki san ɗabi'unta ba. A'a, saboda ƙawarki fiƙa ce, kin yadda da ita, ta ɓata ta a wajen ki, shikenan kin yadda da ita. Kun ga babu adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumi, kada kiyayya da gaba ko tsana ya sa mi ki zalunci mutane akan abin da ba su da haƙƙi. Lalle mu zamo masu adalci, mu daina irin wannan tarangahoma. Har ma wani sa'in ba mu santa ba, amma mu dorar da mummunan magana a kai. Mata muna da wannan ɗabi'a, lalle mu zamo masu adalci. In abokiyar aikinki ko abokiyar karatunki ko abokiyar zamanki ko wata ƙawarki ta kawo magana akan abokiyar zamanki ko wata, lalle ki zamo mai adalci, ki yi ƙoƙarin mai taimakonta akan me alkhairi, ki taimake ta akan me ta ji tsoron Allah, ta daina mai aibatawa ko tozartawa ko zagi. Wanda mawuyaci ne yayin da wannan ta zo tana gaya miki, ki tambaye ta ki ce, to ke kuma me kika yi mata? Ba ma tambayar haka. Kaɗan ne cikin adalanmu muke cewa, to ke kuma me kika yi mata, ko me ya haɗa ku, to ke ma kuma kin yi laifi a nan. Amma sau da dama lafazinmu, ke kika ƙyale ta, lagonki ta gani, ke kika bari. Ire-iren waɗannan kalmomin na me da suke nuni da me at-ta'awun alal ithmi wal udwan. So sai ya zamanto me min taimaka wajen me zuzuta matsala, sannan kuma min ƙetare iyaka ta hanyar zagi da cin zarafi na wacce bata ci ba bata gani ba, ko wanda bai ji ba bai gani ba. Lalle mu zamo masu adalai a mu'amalar mu da magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, min husni islamul mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Ki bar abin da babu ruwanki. In ta kama zaki yi magana, to ki shiga cikin magana cikin adalci da kyautatawa, ya zamanto mai alal birri wat taqwa ɗin nan shine cikar imanin mutum. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wattaqullah. Kun ga sai Allah ya rufe da ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Saboda in kun kula ayoyin da suka gabata dai suna nuni akan wanda zai yi farauta. Wannan tsakaninka da Allah ne, za ka iya kan hanyar ka sanya harami ka ga abun farauta, in banda yanzu da ci gaban zamani mutum ya bige, me zai sa ya hana bige abun farauta ko ya harba abun farauta? Shine tsoron Allah. Sannan mutum ya cutar da ke, ya yi miki abu, kamar yadda wannan kissa ta nuna mana, wanda ya kaɗe dabbobin musulmi. Kana da damar da za ka yi ramuwa, kina da damar da za ki ramuwa saboda an zalunce ki, sai wannan tsoron Allah ya taka miki birki. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Sannan akan taimakekeniya wajen.
Ayyukan alkhairi da kuma mai taimakekeniya wajen munanan ayyuka. Shi ma mai idan kin taimaka wa wata akan mummunan abu ko mummunan ɗabi'a, ko kin tunzura gaba, ko kin tunzura faɗa, ko kin yi girantan zunubi, kamar aya ita ma tana gaya miki wattaqullah, ki ji tsoron Allah. Allah yana kallon komai, kuma me zai ba wa kowa labarin abin da ya aikata, kuma kowa zai mata hisabi gwargwadon abin da ta aikata. Sai Allah ya ce inna Allah shadidul iqab, Allah mai tsananin ukuba ne ga waɗanda ne suka ƙetare iyaka kuma ba su tsaya sun bi abin da Allah subhanahu wata'ala ya shara'anta na shara'o'insa ba. Allah ya sa mu dace.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce hurrimat alaikumul maitatu, an haramta muku mushi, waddamu da jini, wa lahmul khinziri da naman alade, wa ma uhilla li ghairi llahi, da abinda aka yanka shi ba da sunan Allah ba, ba dan Allah ba, wal munkhaniqatu. Ubangiji madaukakin sarki ya ce an haramta muku kuma dabbar da take shaƙaƙiya ko wacce ta shaƙe kanta ko wacce aka shaƙe ta, wal mawqudatu da wacce aka make ta, wal mutaraddiyatu da wacce kuma ta gangaro daga sama har ta mutu, wan natihatu da kuma dabbar da take sokakkiya wacce ne yar uwarta ta soke ta da ƙaho ko kuma mutum ne ma ya soke ta, wacce ba ta cikin dabbobin da ake sokewa. Wama akala subu'u, Ubangiji madaukakin wama akala sabu'u, Ubangiji madaukakin sarki ya ce da kuma wacce dabbobin farauta suka ci, illa ma zakaitu, sai wa'anda aka yanka, wa ma zubiha ala nusbi, da kuma abin wa'anda abin da aka yanka wa gumaka ko aka yanka akan gumaka, wa an tastaqsimu bil azlam, kuma Allah subhanahu wata'ala ya haramta muku neman sa'a da kibau. Zalikum fisq. Ubangiji madaukakin sarki ya ce waɗannan abubuwan da aka ambata Dukkan su fasikanci ne. Al yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshaw. Allah ya ce a yau ne ya isa alladhina kafaru min dinikum, wa'inda suka kafirta suka gajiya ko suka haƙura daga addinin, ma'ana sun haƙura, sun san ba za ku yi ridda su ku koma addininsu ba. Fala takhshawhum, Allah ya ce kada ku ji tsoron su, wakhshawni, ku ji tsorona. Al yawma akmaltu lakum dinakum, Ubangiji madaukakin sarki ya ce a yau ne na cika muku addininku, wa atmamtu alaikum ni'mati, kuma na cika muku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dina, kuma na yarje muku addinin musulunci addini a matsayin addini. Faman ittara fi mukhmasatin ghayra mutajanifin ithmin fa inna Allaha ghafurur rahim. Allah ya ce faman ittara, wanda ya shiga cikin larura, fi masakin, ya shiga cikin larura ta yunwa, ghaira mutajanifin ithmi, ba tare da ya karkata zuwa ga zunubi ba ko ga laifi, fa inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah ghafurur rahim ne, mai gafara ne kuma mai rahama. Wannan ayar Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana cewa me ya haramta mana mushi. A can baya Allah ya ce illa ma yutula alaikum, sai abinda a farkon sura kenan, sai abinda ne aka karanta muku, an halatta muku dabbobin ni'ima, sai abinda aka togace na dabbobin ni'ima wa'anda wani dalili ne da ya bujiro musu ya sa mai ba su halatta a ci ba, an haramta su, su ne wannan ayat take gaya mana. Allah ya ce daga cikin abin da ya haramta mana shine almaitatu, shine mushi. Allah subhanahu wata'ala ya haramta cin mushi. Mushe dukkan abin da ya mutu ba tare da yanka ba, mutuwa ce kawai irin mutuwa yadda muka sani, ba tare da an yanka shi ba, wannan abin mushi ne. Tare da haka addini ya togace wasu abubuwa guda biyu cikin hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda da shi, cikin abin da aka togace shine akwai kifi. Yake cewa an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan mi sai ya ce huwa tuhuru ma'u alhillu maitatu. An tambaye shi daga akan kifi, ya ce ni mai tsarki ne, kuma shi kifi an halatta abin da yake mataccensa ya halatta a ci. A wani hadisin asar na Ibn Umar yake cewa uhilla lana maitatani wa damani, an halatta mana mushe abin da yake matacce guda biyu, kuma an halatta mana jini guda biyu. Maitatani din shine as-samak wal jarad, shine kifi da fara, kifi da fara. Tunda kifi in aka ebo shi, ai an aka yi su ɗinsa ya mutu dan kansa shine ake cinsa, amma ko yana da rai ba kya cewa bari ki yanka shi ya mutu. Haka nan fara. So su an togace wa'annan abubuwan guda biyu a cikin mushen da aka abin da yake matacce da aka haramta mana, su sun halatta. Ubangiji madaukakin sarki ya ce waddamu, da jini, shi ma an haramta mana. Wani irin jini ake magana? Shine jini mai gudana, audaman masfuhan, shine jinin da yake gudana. Allah ya haramta mana cin sa ko sarrafa shi ta hanyar da za a ci, Allah ya haramta mana. Shine hadisin da ya ce wadda mani ɗin na asar na Ibn Umar shine jini guda biyu, alkib wa tihal, shine hanta da saifa. Su nau'i ne na jini, amma mai sun fita daga cikin ɗabi'a ta jini, sun daskare, kuma daskarewarsu kamar ɗabi'atan haka Allah ne ya nufa. Ga su dai nau'i ne na jini, amma mai a daskare suke fitowa. Su wa'annan biyun ya halatta. Sannan kuma jinin da aka yanka dabba, bayan an yanka dabba an ta mutu an feɗe ta, ya zamanto kuma har bayan an zo an wanke ta, Jini na fita daga cikin tsokarta ko wani abu na jikin kashinta ko makamancin haka, shi ma wannan baya ciki. Amma jinin da ake magana shine jinin dabbar da aka yanka ta, saboda akwai masu yin amfani har a lokacin jahiliya din, akwai masu taron jini su yi amfani da shi. To anan Allah subhanahu wata'ala sai ya haramta mana jini, kowane irin jini ne kuwa, in dai na dabba ne da aka yanka, Allah ya haramta shi in ba wa'annan da aka togaci ba. Allah madaukakin sarki ya ce wa lahmal khinzir, sannan kuma da naman alade. Alade dukkan sa haramun ne, hatta mansa shi ma haramun ne. Ubangiji madaukakin sarki ya haramta mana cin alade da mansa da abin da ya dangance shi na jikin amfaninsa da ake ganin za a iya amfana da shi. Addinin Musulunci Allah ya haramta mana shi. Kuma za mu ga dukan waɗannan abubuwan da Allah ya haramta mana, ya haramta mana ne domin maslahanmu. Suna cutar da addininmu kuma suna cutar da lafiyarmu. Duk kuma abin da zai cutar da addini, zai cutar da lafiya, haram ne a ci shi. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa ma uhilla li ghairillahi, kuma Allah ya haramta abin da aka yanka shi ba dan Allah ba, ba domin Allah aka yanka shi ba. Kenan duk dabbar da aka yanka ta ba da sunan Allah ba, ko dabbar da aka yanka ba wani abun bauta da ba Allah subhanahu wata'ala ba, bai halatta a ci ta ba. Saboda shi yanka domin Allah ake yin sa, kuma yanka na dabba ɗaya ne daga cikin nau'o'ikan ibada. Duk kuma wanda ya sarrafa, ya juyar da wani nau'i na ibada, ya juya ta ga wani Allah subhanahu wata'ala, ya yi shirka. Allah subhanahu manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da ana Allahu man zabaha li ghairillah, Allah ya tsine wa wanda ya yanka ba don Allah ba. Aya ta ce kul inna salati wa nusuki wa mahya wa mamati lillahi rabbil alamin. Allah yake cewa ka ce inna salati wa nusuki wa mahya wa mamati lillahi rabbil alamin. Lalle hakika ya abina sallata da yankana da rayuwata da mutuwata ga Allah subhanahu wata'ala suke. Kenan bai halatta ta kowace hanya ki samu umarni daga wurin wani ba Allah ba a baki umarni ki yanka dabba, bai halatta ba, haramun ne. In an ci ta an ci mai haram. Sannan kuma akwai laifi mai girma a gurin Allah subhanahu wata'ala. Da wannan kenan masu zuwa gurin bokaye ko 'yan tsubbu ko 'yan bori da suke umartar su da su yanka wata dabba, kaza mai wake-wake ko akuya ja ko fingi-fingin kaza, ga su nan dai duk nau'o'in da suke kira da a yanka su, duk wanda ya biye musu ya yanka ya yi shirka, kuma Allah subhanahu wata'ala ba zai bar shi ba sai ya tuba. Saboda haka mu kiyayi yin shirka ta hanyar amfani da mu yanka. A wasu lokutan zaki ga kamar wanda zai sa ki yi din sai za a yi yanka, za a yi sauka, za a yi yanka, za a zubar da jini. Ki nisanta, shi ya fi miki aiki, shi ya fi miki alkhairi. Saboda in yanka zaki, ga inda ake yin yanka domin Allah subhanahu wataala. Lokacin layya, lokacin sallar yanka, ana zubar da jini domin Allah ake yin sa. Lokacin aikin hajji ana zubar da jini domin Allah ake yin sa. In kin ga dama ke akan kanki zaki iya siyan dabba ki yanka ta da sunan taqarrub ila Allah, neman kusanci da Allah. Kin yi ne domin Allah, kin zubar da jini. Amma wanda zai sa ki kina da wata buƙata, kin kai kokanki a ce a yi sauka, bayan an yi saukan a yi wasu kulumboto, ba wai saukan ba ne laifi, kulumbotan da yake tare da umarni da yankan shine laifi. Wannan shakka ɗaya babu, in dai kika yi, kin yi abin da Allah ya haramta. Kin yanka abu dabba ba da sunan Allah ba, kin yi shirka kenan, kuma kin shiga cikin wannan ayar, kin aikata abin da Allah ya haramta miki, shine wa ma uhilla li ghairillah. Saboda haka saƙon shine miki yayi biyewa bokaye da 'yan tsubbu da 'yan bori da suke sa mu yanka kaza ko wata dabba ko tinkiya ko akuya ko makamantansu.
A yanka su ba da sunan Allah ba, ke ba ma mai kaza ko akuya ba, ko tautau aka ce ki kawo a yanka a zubar da jinin, kun ga dai tautau, kai ba tautau ba, ko mai kuda, ko kuda in sauro ne ma, abin ba wai a girman dabba yake ko kankantarsa ba, a'a, a girman laifin yake. An zubar da jinin ne ba domin Allah subhanahu wata'ala ba. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wal munkhaniqatu. Haka nan Allah ya haramta dabbar da take ne ta shaƙe kanta ko an shaƙe ta, ta shaƙe kanta, wal'alla ta shiga wani guri, wata igiya ta sarƙafe ta, ko ta shiga gefen wata bishiya, wani reshe ya sarƙafe ta, ko makamancin haka, ko kuma mutum ne da kansa ya sarƙafe ta, ya shaƙe ta har ta mutu, wannan ta zama mai haramun, mushe ce, ko da ku tana cikin dabbobin ni'ima, ya haramta a ci ta. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wal mawquzatu, da wacce aka doke ta ko aka bige ta da wani abu, ko da sanda ko dai da wani abu da ya yi sanadiyyar mutuwarta, ita ma haramun ne a ci ta. A nan sai mu ga kwanan nan, ban sani ba ko wata ta gani a cikin wani ɗan saƙo na bidiyo yake yawo irin gurin mayanka haka, kuma ga shi dai Hausawanmu ne, Hausa ake yi, kuma dole a cikin garuruwan nan namu ne na arewa. Ga shanun nan an kawo su, wanda maimakon ai za ku ga a mahauta akwai wanda kawai shi aikinsa yanka. To a yanda aka kira shi ya zo, kaman aikinsa kawai ne dabba, ba sai an kada ta an yanke ta ba, yana zuwa ya sa hannunsa haka ya daki wuyanta, jijiyarta na nan ta faɗi ta yi shure-shure, har me ya zamanto ƙafarta tana ɗaga ta, wanda daga nan sai mutuwa. Wanda hatta wasu malaman sun yi magana akan cewa dabbar da ta yi irin wannan, aka tabbatar wannan dukan da aka yi mata zai kai ta ga mutuwa, in dai an tabbatar shi zai kai ta ga mutuwa, ko an yanka ta bai halatta a ci ta ba. Sai dai an same ta kuma an tabbatar, yanzu a yanda bidiyon ya nuna, wannan dabbar da an batta sakanni mutuwa za ta yi, kuma bidiyon bai nuna an yanka ta ba, kuma ga ta a mayanka, ma'ana yankawa za a yi aje a siyar da namanta. Kenan kin ga me ana cin mushi ba tare da an sani ba. To irin wannan dabbar da aka bige ta har ta kai ga mutuwarta, aka doke ta da wani abin sanda ne ko hannu ko makamancin haka, yayi sanadiyar mutuwarta, haramun ne a cita. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wal mutaraddiyatu, sannan kuma da wacce ta gangaro daga wani guri mai daga sama ko guri mai nisa, ta gangaro daga bene ko ta gangaro daga kan dutse ko ta gangaro daga wani guri ta fada kan rijiya, hakan kuma ya sanadiyar mutuwarta, ita ma Allah subhanahu wata'ala ya haramta cin wannan dabba. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wannan hatu, da dabbar da aka soke ta ko ‘yar uwarta dabba ta soke ta, dabbar da ‘yar uwarta dabba ta birma mata ƙaho a ciki har yayi sanadiyar wal'alla fitar kayan cikinta, yayi sanadiyar mutuwarta, wannan dabbar bai halatta a ci ta ba, haramun ne a ci ta. Hakanan dabbar da mutum ya soke ta alhali ba ta cikin dabbobin da ake soke ta, kamar rago ai ba a soke shi, sai wani ya zo da kibiya ya cake ta ya caki ragon a wuyansa, wannan ya ta mai burburwa, ya ta birgima har ya faɗi ya mutu, shi ma wannan ragon haramun ne a ci shi. Sai fa idan dabbar da aka togace ita bisa ga ɗabi'ar ta soke ta ake, kamar raƙumi. Shi kansa raƙumin akwai inda ai ake soke shi, su masu mai soke shi sun san inda suke soka. To banda irin wannan dabbobin da aka togace wanda su ɗabi'ar su soke su ake. Amma duk dabbar da ake mata yanka, aka soke ta da abin sokewa, ya yi dalilin mutuwarta, cin ta haramun ne. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa ma akala saba'u, wa ma akala sab'u, da kuma abin da dabbobin farauta suka ci. Dabbobin farauta kaman kare.
Kare yana ɗaya daga cikin dabbobin farauta, ko kare ko zaki, ya danganta da mai irin dabbar da ake turawa farauta. Sai aka tura ta farauta, da ta farauto, bayan ta kashe sai ta fara ci. In dai ta fara cin wannan dabbar da ta kamo ta, bai halatta kuma a ci ta ba. Shine wa ma akala sabu'u, da abin da dabbobin farauta suka ci. Ita ma wannan dabba a irin wannan nau'in haramun ne a ci ta. Kenan ya halatta a ci abin da dabbobin farauta suka kamo, idan sun kamo su ko da ba su da rai, matuƙar ba su ci su ba, ya halatta a ci su. Kamar yadda aya ta gaba za ta gaya mana, za mu zo bayanin hakan insha Allah. Ubangiji madaukin sarki ya ce illa ma zakaitu, sai abin da aka yanka su. Dukan wa'annan dabbobin da Allah ya faɗe su, almunkhaniqa wal mawquza, wacce take an je kota din, da wacce aka soke ta din, da wacce ta gangaro din, dukkan su Allah ya ce illa ma zakaitu. Har ita wa ma akala subu'u din, idan me mutum ya je gabanta, ma'ana mafaraucin da ya tura abin farauta ya je ya iske ta bata mutu ba, in har ya je wajenta ya yanka ta, ita ma ta halatta a ci ta. To wayannan dabbobin da Allah ya togace mana, idan suka mutu a wannan yanayin da muka ambata, bai haramta a ci su ba. To amma idan misali dabba 'yar uwarta ta soke ta, da ta soke ta bata kai ga mutuwa ba, aka zo aka yanka ta, kuma rinjayen zato bai bayar da cewa za ta mutu a wannan lokacin a take ba, aka zo aka tarar da yankanta, aka yanka ta, ya halatta a ci. Haka nan dabbar da ta gangaro daga kan bene ko daga guri mai tsawo ko daga kan dutse, in dai aka zo aka iske ta bata mutu ba, da sauran rai a tare da ita, ya halatta a yanka ta a ci ta. Haka nan dabbar da mota ta kaɗe ta, idan ta kaɗe ta ta fara shure-shure, aka tabbatar me za a iya yanka ta, ba ta kai mai yanayin da an san mutuwa za ta yi ba. Dan akwai dabbar da me tana da sauran numfashin da za a iya cin mata a yanka ta a ci ta. To wannan shine illa ma zakaitum, sai wacce aka yanka ta. Kenan kamar magana tana nuna mana cewa dabbobin ni'ima Allah ya halatta mana su, ya halatta mana su. Da kuma ya halatta mana su ɗin, sai ya togace wasu. Wa'inda ya togace ɗin su ne wa'annan da aka kawo mana su. Ga su dai dabbobin ni'ima ne, amma an haramta cin su saboda wani dalili da ya bujiro musu. Dalilin nan da ya bujiro musu shine na me? Dalili na mutuwa ba ta hanyar yanka ba, sai aka ce bai halatta a ci su ba. To kuma a mataki na uku, idan wa'annan dalilan sun bujiro musu, sawa'un soke ta akai ko gangarowa ta yi ko kafa mata ƙaho aka yi ko bugunta aka yi, ba su kai ga mutuwa ba, an zo an iske su, za a iya yanka su, aka yanka su, su wannan a wannan matakin ya halatta a ci. Ubangiji madaukakin sarki ya ce illa ma zakaitum wa ma dhubiha ala nusub. Daga cikin dabbobin da Allah ya haramta a cikin ci su, ko da suna cikin bahimatul an'am, ko da suna cikin dabbobin ni'ima, ya halatta a ci su, amma sai aka zo aka yanka su akan gunki. Saboda lokacin jahiliya suna da wannan ɗabi'a, dabbar su da za su sadaukar da ita sukan zo su ne yanka ta akan gunki, ko kuma akan wani malalan dutse da suka tanade shi, ana yanka ne domin gunki a kansa. To shi ma irin wannan dabbar bai halatta a ci ta ba. Kenan kamar wannan dabbar wa ma zubiha ala nusbi, zaki iya kamanta ta da ni dabbar da aka zo aka yi girka da ita. Girka ake cewa ko garka? Girka ko girka na yan bori, wanda za a zo a yanka ta a yayyarfa jinin. In za a yanka ta sai an shimfiɗa wani kyalle ko kuma akwai wani specific guri da ake yanka ta a waje. To kun ga wannan ma sai ta haɗa laifuffuka biyu. Zubi hatli ghairillah, an yanka ta ga wani Allah. Abu na biyu kuma me an yanka ta me ga gumakai, domin kwa shedanu ake yankawa.
Ba wai sai lalle gunki ba, ko da mai shedanu aka yankawa shi ma gunki ne. Wa ma dhubiha ala nusbi wa an tastaqsimu bil azlam. Sannan Ubangiji madaukakin sarki ya haramta muku neman sa'a da kibau. A lokacin jahiliya suna neman sa'a da kibau. Akwai wasu suna nan su aikinsu suna zama a harami na Makka kafin a lokacin jahiliya, kafin zuwan musulunci. Idan mutum ya nufi yin wani abu, kasuwanci ko tafiya ko wani abu dai na sana'a na rayuwa, sai ya je wajensu, sai a me yi masa shi wannan kibau ɗin da Allah yake ce yake nuna haramcin yin sa, sukan sanya shi ne a matsayi kaso guda uku. Akwai if'al, la tafa'al, ɗayan kuma sun bar shi ne babu komai, ma'ana if'al aikata, la tafa'al kada ka aikata, ko kuma mai amarani rabbi, Ubangiji na ya umarce ni, ko kuma mai nahani rabbi, Ubangiji na ya hana ni. Na uku kuma sai su bar shi. To yanzu kenan idan aka kada ko aka harba ya fada kan amarani rabbi ko if'al, to me shi sai ya aikata, akwai alkhairi a ciki kenan. Idan kuma ya fada akan nahani rabbi ko la taf'al, wai Ubangiji na ya hana ni, ko kuma kada ki aikata, to wannan abun ba za a aikata shi ba. Idan kuma me ya fito aka kada ya fito akan me ɗayan bai fito akan aikata ko ka ki aikata ba, to sai me a sake kadawa. To sai Allah subhanahu wata'ala ya haramta saboda suna neman sa'a. Idan bai ce a yi ba, ba za su yi ba. Idan kuma ya ce a yi, za su yi. Har da a lokacin jahiliyar wasu su suna wawantar da wannan al'adar tasu ta shirka ta jahilci na lokacin jahiliya. To anan sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wa an tastaqsimu bil azlam. Sannan kuma ya haramta neman sa'a ta hanyar kibau, ta ko amfani da kibau, wanda zaki ce mu a yanzu kaman babu shi, amma akwai nau'o'ika da ake yin sa wanda kaman istisqam ne bil azlam, kaman masu wannan amfani da carbi wajen istikhara, ko za a ce ka ajiye ya carbi, sai ka ce ka rufe ido ka ɗauka. Idan ka ɗauka sai su dinga mai ja suna Allahu Allahu Muhammadu Muhammad. In suka haɗa kamar za su ce Allahu Muhammadu Fir'auna, Allahu Muhammadu Fir'auna. Inda ya fada, idan ya fada akan Allahu, a ce da nasara sosai. Haka Muhammadu mala'ika akwai nasara amma akwai jinkiri. In ya fada akan Fir'auna to ba nasara, kada a yi shi. Wani sa'in kuma suna da salo ba wannan ba, wannan na faɗa ne min babin misal. Suna da hanyoyi da suke yi da ba wannan ba. Wani sa'in kuma sai a buɗe Ƙur'ani, a yi istikara da Ƙur'ani. Mu kuma ana yaudara mu, mun ga ai Ƙur'ani magana ce mai girman Allah, magana ce ta Allah mai girma. So sai mu ba da dukkan imanin mu yadda akan ai ba wani abu bane, ba a kauce hanya ba. Wanda shi ma za a rufe ido a ce ni ka datsa kawai ka buɗe. Idan kika buɗo sai a ce inda idanki ya fara kaiwa. Idan idanki ya kai ayoyin rahama, to sai a fassara matsalarki da bukatarki da wa'annan ayoyin. Idan ya kai ga ayoyin da aka yi magana akan azaba, Fir'auna, jahannama da makamantansu, sai su fassara. Wanda za ku ga dinne ƙarya ce da siddabaru da shacifai. Sai Allah subhanahu wata'ala yake so ya dawo da mutane kan aƙida ingantacciya, ya dawo da su kan tauhidi, sai ya hana su mai biye wa wa'annan nau'uka na shirka. Idan hakan kike so, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu komai. Sahabbai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu komai, ya sanar da mu kuma istikhara, ga yanda zaki istikhara, baki da buƙatar sai kin je gurin wani ya miki istikhara, ya nuna miki yi da alkhairi ko babu alkhairi, ko an buga miki taurari an nuna miki inda taurari suka fuskanta ko makamancin haka. Duk wa'annan kamar matakai ne da ake bin su a haugami zuwa ga aikata shirka, wanda su ma akan kansu din shirka ne. Saboda haka mata mu kiyaye, mu kiyaye, mu kiyaye. Sau da dama wani sa'in na mukan ɗan karanta tunaninmu, mukan gajarta tunaninmu, Mukan yaudari da wa'annan abubuwa tare da akan kanmu mun san abu ne da ba daidai ba. Allah ya sa mu kiyaye, Allah ya sa kuma mu dace, ya raba mu da shirka ko mai kankantarta. Ubangiji madaukakin sarki ya ce zalikum fisq. Dukkan wa'annan dangogin abubuwan Allah ya ce fasikanci ne. Allah ya haramta su, ba ababe ne masu kyau ba, Allah sai ya kira su da ni fasikanci. Allah ya ce al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun. Ubangiji madaukakin sarki ya ce a yau ne me kafirai suka ebe tsammani daga addinin, ma'ana sun riga sun saddakar, sun ɗebe tsammani, sun saraya, sun san cewa mai muminai ba za su yi ridda ba. Don da gani suke kamar me za su yi nasara. Muminai da suka bi imani da manzo sallallahu alaihi wasallam bayan turo shi, gani suke kamar in suka ji wahala sa dawo, za su koma kan addinin iyaye da kakanni, za su yi nasara. To sai Allah ya ce al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum. Wannan ranar fatahu Makka kenan, ranar hajjin bankwana. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya saukan mai da wannan aya. A yau kam kafirai sun ɗeba tsammani ba za su taɓa samun nasara a kan ku ba, kuma ba za su maido da ku ku bar addinin ku. Ubangiji madaukakin sarki ya ce al-yawma akmaltu lakum. Ubangiji madaukakin sarki ya ce al-yawma akmaltu lakum dinukum, ya ce a yau ne na cika muku addini. Wannan yana nuni da cewa me manzo sallallahu alaihi wasallam ya isar da sako, ya isar da komai, addinin Allah ya cika. Babu wani abu da za a shigo da shi cikin addini a sanya shi a cikin addini, saboda Allah subhanahu wata'ala ya cika addininsa ta hanyar turo manzo sallallahu alaihi wasallam. Manzo sallallahu alaihi wasallam kuma mai an bashi alqur'ani, ya zo da dukkan saƙonni daga wajen Allah, addini ya cika. Imam Malik yake cewa dukkan wanda ya zo da wani abu da baya cikin addini, kamar yana ne tuhuman manzo sallallahu alaihi wasallam da yayi ha'inci ne wajen isar da sako. Domin aya ta mai cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau mun cika muku addini. Wannan kuma aya kamar tana nuni akan cewa duk abin da za a zo da shi na bid'a, matuƙar Allah da manzansa ba su shara'anta shi ba, ba karɓaɓɓe ba ne. Saboda addini ya cika kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wa atmamtu alaikum ni'mati, kuma na cika muku ni'imata. A can Allah ya ce mi al-yawma akmaltu lakum dinakum, sai ya amfani da kalmar akmala. Duk abin da aka ce kamil ne, cikakke ne, baya buƙatar mu a daɗa shi ko a rage shi, ya kai geji, ya cika. A nan kuma sai Allah ya ce wa atmamtu alaikum ni'imati, kuma na cika muku ni'imata. Da kalmar akmaltu da kalmar atmamtu kalmomi ne mai mutaradifa, suna kama da junansu kuma suna ɗaukan ma'ana guda ɗaya, amma suna da bambanci. Yanzu da suka haɗu a nan, nan Allah ya cika addininsa, baya buƙatar mai a daɗa mishi, baya buƙatar wani ya zo da wani abu ta hanyar mafarki ko tunaninsa ko molan kansa ya sanya shi a cikin addini. Ƙur'ani da hadisi suna nan, sannan malamai suna iya ƙoƙarinsu na mai wajen faɗakar da mu da nusantar da mu da nuna mana mai karantar da mu ƙur'ani da hadisi da fahimtar su, fahimta ta daidai yadda magabata na ƙwarai suka tafi a kai. Shi kuma a nan wa atmamtu alaikum ni'imati, na cika muku ni'imar ku wacce take ba za ta gushe ba, ana cika muku har ku haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan waccan cikar ta akmaltu ta fi atmamtu zama mai gamammiya, ita waccan ba ta buƙatar rage, ita kuma wannan an cika muku kuma za a ci gaba da cika muku ta hanyar rayuwar da muke a doron ƙasa. Ni'ima ce kasancewarki Allah ya halicce ki, ya baki ido guda biyu, Ki karanta Ƙur'ani, ki ga iyayenki, ki ga masoyanki. Yayin da wani ne babu idanu, bai san 'ya'yan da ya haifa ba, bai san mahaifan da suka haife shi ba, yaya sararin samaniya take bai san ta ba, ƙasa ibanta yake wasa da ita, ya kalarta take bai sani ba. Lalle wannan babban ni'ima ce. Wani ɗan yaro makaho a baitin waƙa yake cewa, ya ummi arini kai launin sama, ya mahaifiyata riƙe hannuna ki nuna min yaya launin sararin samaniya yake, ƙasar nan yaya take, saboda babu ni'imar gani a tare da shi. Wani babu ni'imar ƙafafuwa, wani babu ni'imar hannu, wani babu ni'imar hankali. To kun ga a nan ne ni'ima ce ke da Allah ya baki, tare da kuma wannan ni'imar da Allah ya baki wasu ba su kai haka ba. Ina tuna wata shekara kamar shekara 4 zuwa shekara 5 baya, ina gama ko za a ɗan gota shekara 4 zuwa 5 ba dai zai wuce hakan ba. Mun taba zuwa Bela ɗin nan. Da muka je Bela irin ziyara da ake zuwa, akwai wani da muka iske makaho ne, sannan kuturu ne, kuma gurgu ne. So aka kai mu bukkarsa a cikin Bela ɗin, wanda daga baya da muka je an ce ya rasu bawan Allah. Da muka je, wata a cikin ɗaliban da muka je da su ta tsugunna ta yi ta kuka, ta yi ta kuka. Kun san me ya bata kuka? Ta ce, ya gamu da hannunmu da idonmu da ƙafafuwanmu, kuma duk da haka muke saban Allah, kuma ba ma gode wa Allah. Ta ce kalli bawan Allah nan, mun mai abin alkhairi, wani abin duniya muka bashi, ya ɗaga hannu yana mana addu'a. A cikin addu'an nan nasa yake cewa ina godiya da Allah da falalar da ya min. Kun ji yanda yake kambama godiyarsa ga Allah, ya yi masa falala, ni'imar da nake ciki Allah ina godiya, wa faddalani ala kathirin mimma khalaqa tafdila. A cikin addu'o'in nasa yana faɗa da larabci yana, amma cike suke da godiya da Allah da ni karɓar ni'imar da Allah ya yi masa. Ku duba dan Allah, ba ido, ba hannu, babu ƙafa, amma yana magana. Mu a ni'ima ta zahiri da ake wa ɗan adam, wacce ta ido, hannu, ƙafa, sai mu ce ji yake, yana ji yana magana. Amma sauran ni'imomin babu, amma yana gode wa Allah. Wannan ɗalibar ta yi kuka har sai da ni da mace ce da za ta rungume ta tana kuka, amma ta kifa a gabansa ta yi kuka, ta ce kawai ita tana ji a ranta ita mai kai wa Allah na godiya da ni'imarsa. To kun ga wannan ni'ima ce. Sannan ga ni'imar musulunci, wa atmamtu alaikum ni'mati. Sannan ga ni'imar imani da Allah ya sanya ki me cikin muminai, ya sanya ki cikin musulunci, ga imani, wala Allah ya sanya ki cikin masu kyautatawa. Har kullun neman sake kusanci kike da Allah subhanahu wata'ala. Kuma ni'ima ta gaba ya baki ni'ima ta nutsuwa da kwanciyar hankali, ya sanya miki aljannaki a cikin zuciyarki. Wannan ita ma babban ni'ima ce. Sannan kuma ya yi miki ni'ima ta lafiya. In kin kyautata, kin yi imani, kin yi aiki na gari, ga ni'ima ta kwanciyar kabari. Ki samu nutsuwa a kabarinki, ki samu mai bakewa a kabarinki. Sannan ga ni'ima ta mai inuwa ranar da ake rugunsumin tashin alkiyama. Kafurai mai suna kaito sun rasa inda za su sa kansu. Ke saboda ni'ima ta musulunci da imani ɗin nan, ga inuwa nan ta me ta yi miki rumfa, kina cikin inuwar Allah subhanahu wata'ala. Ga kuma ni'imar mai tsallakewa siratsi, ga ni'imar shiga aljanna, ga ni'imar ganin manzo sallallahu alaihi wasallam. Ki gana na Aisha, ki gana na Fatima, ki ga sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Ga ni'imar ganin Allah subhanahu wata'ala. Kenan ni'ima ce mustamirra, shine wa atmamtu alaikum ni'mati. Sai Allah ya ce ni'imata, saboda ba za ta ƙare ba, ni'imar Allah ba ta ƙare ba. A can sai ya ce akmaltu lakum dinukum, na cika muku addini. Saboda ga inda wafatin manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo, addini ya cika, annabi ya isar da sako, ya isar da komai.
Shi da kansa ya ce Allahumma fashhad, hal ballagtu, hal ballagtu, Allahumma fashhad. To amma shi wannan sai Allah ya ce ni'ima ta, a can sai ya ce addinin ku, nan kuma sai ya ce ni'ima ta, saboda ni in dai kina raye a doron ƙasa ba za ki daina ni yin arba da ni'imar Allah ba har ki mutu ki haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji madaukakin sarki ya ce faman turra wa raditu lakum al-islam dina, kuma na yardan muku addinin musulunci ya zamo addini. Idan muka duba siyakin ayoyin, ƙarshe-ƙarshen ayoyin, kafirai Allah ya tabbatar mana da cewa sun fitar da rai ba za a daina bautar Allah ba. Kuma ko kafirin da suke rayuwa a yanzu a doron ƙasa suna mai iya ƙoƙarinsu, amma sun san me ba za a daina bautar Allah a doron ƙasa ba. Sa yi su samu tasu nasara. Hakanan su ma masu da'awa suna yi su samu tasu nasara. Kuma har duniya ta naɗe ba za a daina bauta wa Allah ba. Kun gani? Sannan kuma mai Allah ya ce ya yarda abin ya cika addini. Wani addini? Addinin musulunci. Sannan kuma sai ya ce wa raditu lakumul islam dina, kuma na yarje muku addinin musulunci ya zamo addini. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Dukkan wanda ya nufi wani addini da ba Allah ba, ya riƙe shi a matsayin addini, Allah ba zai karɓi addininsa ba, kuma ranar alkiyama zai zamo yayi hasara ne. Yanzu kenan duk wanda yake rayuwa a doron ƙasa bayan turo manzo sallallahu alaihi wasallam, in dai ba akan addinin musulunci yake ba, Allah babu ruwansa da addininsa. Saboda mai manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo kuma mai shari'arsa ta hukunta, an hukunta shari'arsa akan kowa. Musulun addinin da Allah zai karɓe shi shine musulunci. Kuma musuluncin nan shine passport ɗinki na tafiya ne na shiga aljanna. Shine passport ɗinki na shiga aljanna. Ko yanzu in zaki tafi ƙasar waje ko zaki tafi ma nan Abuja, ticket ɗinki da kika siya shine yake baki dama ki shiga jirgi ko? To shi a lahira kamar musulunci, kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah ita ce mai ticket ɗinki na tafiya ne da zaki ta baki dama ki shiga aljanna. Bayan hisabi da ayyuka da Allah mai afuwa ne mai gafara a kansu an samu tasgaro da ne gazawa daga wajen ɗan adam. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce faman tsora fi makhmasatin ghayra mutajanifin ithmin fa inna Allah ghafurur rahim. Wanda yake cikin larura ta yunwa, ya matsu babu yanda zai yi, to ya halatta ya ci wa'annan dangogi na abubuwan da aka haramta. Kin ga kaman kenan almaita ɗin can, kaman dabbar da ta faɗo ta mutu ko wacce aka soka ta mutu, dukan wa'annan dabbobin da Allah ya haramta su wanda suke haramun ne a ci su, idan larura ta bijiro mutum zai iya mutuwa in bai ci su ba, a nan ya halatta mutum ya ci su. Shi ma halaccin da aka yi maka sai Allah ya ce ghaira mutajanifil ithmi, ba tare da kakin karkata zuwa ga aikata laifi ba. Me ake nufi a nan? Kada ki wuce gona da iri wajen cin abin da aka halatta miki na mushe bisa larura. Malamai suka ce kenan za ki ci gwargwadon abin da zai toshe miki yunwa ne, ba za ki wa abin nan mushe cin koshi ba. Wanda ya samu kansa a daji ko sahara babu abinci kuma bai samu abin da yake halak na 'ya'yan itatuwa ko ganye ba ko makamancin haka, sai ya samu mai wata dabba na mushe ta mutu, to a nan ya halatta mutum ya ɗauka ya yi yadda zai gasa ta ko ya yi da yadda zai ci ta na iya gwargwadon abin da zai toshe yunwa. Kuma ya halatta ya yi guziri da ita saboda tafiya zai ci gaba da yi. Shi ma guzirin na in ya ci ji yunwa da ya samu abin da yake halak Na 'ya'yan itatuwa ko na abinci ko na nama na dabbobi, to kuma daga nan ta haramta gare shi. Mu duba, mu kula, mu kiyaye. Ko da aka halatta mana ne cin wa'annan dabbobi da aka haramta mana idan akwai larura, mu kiyaye cewa shi ma fa ci ne na me ƙosa, ci ne na me katange yunwa, ba ci ne na ƙoshi ba. Shi yasa Allah ya ce gaira.